A cikin watan Julai, wato watan da ya gabaci wannan watan na Jun da muke ciki, wani babban abin mamaki ya faru, inda dakarun kare juyin hali na Iran suka harbo jirgin Amurka mai suna F-15. Jirgin F-15 ɗaya ne daga cikin jiragen yaƙin Amurka mafi tsada wanda Amurka take ji da su. Amurka take ganin ta masa ko da irin shiri na faɗa, ta yadda harbo wannan jirgin abu ne mai matuƙar wahala. Sai gashi dakarun kare juyin hali na Iran sun harbo wannan jirgi ba tare da wata gargada ba. Duk da cewa mahaya jirgin ba su mutu ba, sun tsira. Ɗaya sojojin Amurka sun yi kiran cewa sun ceto shi, yayin da ɗayan ba a ga ina yake ba, sai ci aka gano cewa ya amfani da lema ta sauka daga jirgi, inda ya faɗa a wani yanki na daji. To, abin da ya faɗa kai ba wannan ba ne wanda ya ɗauki hankali ya kuma janyo cece ku ce zuwa yanzu a kafafen sadarwa na zamani. Ɗaya daga cikin matuƙa jirgin, bayan ya kwanta asibiti ya yi jinya ya warke, ya ba da wani labari wanda ya janyo cece ku ce matuƙa. Wasu na ganin cewa abin da ya gani ba ma jiragen yaƙin Iran ba ne, mala'iku ne ya gani waɗanda Allah Subhanahu wataala ya kaddara suka taya Iran yaƙi. Duk da yake wannan abu ne da ba za a tabbatar da shi ba sai da nassi na wahayi daga annabawa, ko kuma wani abu na hankali da aka gani, ba ko za a yanke cewa an ga wasu irin mutane a ce mala'iku ba ne. Ana iya cewa aljanu ne a mataki na farko, don gudun kada a yi wa Allah Subhanahu wataala ƙarya. To, a kowane hali, mala'iku sun zo sun taya Iran yaƙi ko ba su taya sa yaƙi ba, matuƙar Iran ta samu nasara, a dunkule ana iya cewa Allah ya taimaki Iran akan sojojin Amurka ko akan wato 'yan mamaya na Turawan Yamma waɗanda suka kafa sansani a Gabas ta Tsakiya da sunan wai ƙasar Isra'ila. Menene hakikanin abin da ya faru? Wannan pilot bayan ya warke ya ba da labarin cewa lokacin da Iran ta harbo jirgin F-15, ya ga wasu jerin gwano na jirage marasa matuƙa suna tafiya kamar mutum a lokaci guda. A ɗabi'a ɗan adam shi ne ke tafiya ga baki ɗayansa, da hannunsa da ƙafafunsa, ma'ana ƙafafuwansa ba su kasance a baya ba, cikinsa yana gaba ba, ko kuwa kansa yana baya, ƙafarsa tana gaba. Da kanka da cikinka da ƙirjinka da komai da komai a lokaci kai guda kake tafiya. Dan ka kauce ka kauce, idan ka dawo ka dawo, in ka taho ka taho, in ka koma ka koma. Babu wanda yake wannan sai ɗan adam ko wani abu da aka halitta a irin wannan tsari ɗin. Duk abin da ya haka kuwa, to ka tabbatar da cewa wannan abin dama abu ɗaya ne. Amma abubuwa da yawa da aka haɗu aka haɗa su ba tare da an jera su a matsayin tsari guda ɗaya ba, ba zai su tafi a tsari irin guda ɗaya ba, kamar ka ce jiki ɗaya ne ba. Kowa riga san cewa jirage marasa matuka abubuwa ne da ake harba su ɗaya bayan ɗaya. To amma abin mamaki, Iran ta harbo jirgin F-15, kamar da matukin jirgin ya ce, a lokaci guda jirage marasa matukan suke tafiya. Abin da ya fi ɗaukar hankali, yadda ya kamanta jiragen da jellyfish, wani jirgi, wani kifi wanda yake da kamar rumfa a saman kansa, yake da kafafuwa kamar jeloli. To haka waɗannan jirage marasa matuƙa suka taho, manyan suna sama, ƙananan suna ƙasa, kuma suka taho kamar jiki guda suka nufaci jirgin. Da haka aka harbi wannan jirgi. Wannan ne ya janyo manazarta daga cikin masana tsaro, masana leƙen asiri da masana jiragen sama ke tattauna akan shin wannan jirgi da aka harbo na F-15 jirage marasa matuƙa ne Iran ta harba, ko a'a kawai wato ya samu taɓin ƙwaƙwalwa ne kamar da wasu suke faɗi. Ta za a ce ya sami taɓin ƙwaƙwalwa? Ma'ana, menene ya faru da shi matuƙin jirgi da har ake tunanin ya samu taɓin ƙwaƙwalwa? Wasu daga cikin manazarta na ikirarin cewa lokacin da Iran ta harbi wannan jirgi, matuƙin jirgin ya bugu. Sakamakon buguwa da kansa yi, sai ya riƙa ganin abubuwa ba daidai ba, ma'ana dai ya riƙa ba da labari ba hakikan yadda suke ba. Yayin da wasu suka ce yanayin yaƙi ne, lokacin da Iran ta harbi waɗannan jirage marasa matuƙa ya riga ya razana, tsoro ne yasa ya ga jirage marasa matuƙan a irin wannan sura ɗin. Yayin da suke cewa duka ba wannan ba ne, da alamu Iran ta samu wani ci gaba, ta samu wata irin fasaha, ta samu wani irin wato ci gaba ta fuskar ƙere-ƙere wanda Amurka ma bata san da shi ba. To wannan ne janyo wasu daga cikin jami'an leƙen asiri na Amurka suka fara bincike, shin gaske ne Iran ta samar da hakan? Idan ta tabbata cewa wannan matuƙin jirgi ba kuskure ba, ya samu bugun ƙwaƙwalwa, jirgin ya gani, sannan ko ba wai mala'iku ne suka zo kamar da ake zato, ko kuma ba aljanu ne suka zo ba, waɗannan jirage ne marasa matuƙa Iran ta harba da wata fasaha ta musamman, wannan yana nufin Iran ta yi wani irin ci gaba, ci gaban da za ta ba wa duniya tsoro, kuma ya isa ya sa Amurka ta shiga cikin damuwa. A halin da ake ciki, jirgin F-15 shine topic ɗin yau, kusan in ce daga jiya zuwa yau a kansa ake ta tattauna. Ko da yake akwai tattauna ta diplomasiya da batutuwa da ba su shafi jirgin F-15 ba, waɗanda su suka fi muhimmanci, domin jirgin F-15 batunsa ya wuce, domin tuni Iran sun tarwatsa shi a lokacin da yake shawagi a kudanci na Iran. Mecece matsayar da ake ciki a yanzu? A halin da ake ciki yanzu, kamar da kuka sani, tuntuni ana tattauna tsakanin Amurka da Iran a ainihin ƙasar Switzerland, inda muka riga muka yi bayani game da abubuwan da aka cimma matsaya da kuma wasu abubuwa da aka sami Wato 'yar tangarɗa. Zuwa yanzu rahotanni na ƙara tabbatuwa cewa ba a samu cikakkiyar, wato me zan ce, samun haɗin kai tsakanin rahotannin Amurka da na Iran ba. Ma'ana akwai cin karo tsakanin abin da Amurka take ikirari game da nukiliyar Iran da abin da Iran take ikirari. Misali, Muhammad Bakir Ghalibaf, shugaban majalisar dokoki na Iran, ya musanta abin da ake zato ko ake faɗi cewa Amurka ita ce ta tirsasa Iran ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta. Ya musanta wannan. Yana ganin cewa wannan yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙin Iran sun yi ne bisa cin gashin kansu, bisa buƙatun da Amurka ta yadda za ta biya musu, babu wanda ya tirsasa musu. Haka zalika abin da ya shafi nukiliya, Iran ta musanta wasu abubuwa da ake kirari, daga ciki ma har da shiga hukumar leƙe, wato IAEA, wato hukumar bincike akan makaman nukiliya ta duniya. Iran ta musanta cewa abin da Amurka ta yi kirari cewa Iran ta amince za su shiga cikin ƙasar su yi bincike. A taƙaice dai Iran ta yi watsi da wannan batu. Amma daga Amurka akwai batutuwa da ake tattauna a tsakanin yanzu, a halin yanzu, tsakanin 'yan majalisu na Amurka. Ina zaton 'yan majalisar wakilai ne na Amurka suke tattauna batun. An kaɗa ƙuri'a a halin yanzu, ƙuri'a da ta sami kaso 50 sun amince da ainihin a sa Trump a tilasta shi ya janye sojojin Amurka da Iran a kawo ƙarshen yaƙin, yayin da kaso 48 ba su amince ba. A taƙaice dai waɗanda suka amince da kawo ƙarshen yaƙin da matsawa Trump a janye sojoji sun ɗara waɗanda ba su amince ba da maki 2. Donald Trump ya kalli wannan magana a matsayin kawai wata magana ce ta shirbici a daidai lokacin da ake cimma matsaya tsakanin Amurka da Iran. Trump yake ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin, sannan ne 'yan majalisu, sanatocin Amurka za su yi ikirarin abin da suke ikirari. Don ne Trump yake ganin maganganun su ba su da hujja. Amma daga ɓangaren su suna ganin cewa wannan ƙuri'a da suka yi ba wasa bace, saɓanin abin da Trump yake ikirari. Za su tursasa Trump su matsa masa, su yi masa matsin lamba akan a janye sojojin Amurka daga Iran. Janye sojojin Amurka daga Iran ko daga yankin Gabas ta Tsakiya inda suke kai hare-hare na nufin kawo ƙarshen yaƙin, wanda kuma hakan yana dai kuma ba tabbatar da cewa fa Iran ta yi nasara a cikin wannan yaƙin, ba wai Amurka ce ta yi nasara ba. To amma fa Trump yana ikirarin cewa su suka yi nasara. Idan ya kasance Trump yana ikirarin cewa Amurka ce ta yi nasara, yaya kuke gani idan an janye waɗannan sojoji na Amurka, an janye su daga Gabas ta Tsakiya? Haka yana nufin an kawo ƙarshen yaƙin bisa wato sharaɗi na Iran, ba tare da Amurka ta cimma bukatunta ba? Ko ma dai menene, wannan shine yanayin da ake ciki na tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, wanda ana sa rai wannan sansomi ne na kawo ƙarshen yaƙin tsakanin ƙasashen guda biyu. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Haka yaƙi yake, abu ne da labarin sa yake farawa da kaɗan kaɗan yake ƙarewa da yawa. Wani lokacin zaka zaci cewa za a yi magana akan wani hari da aka kai ne cikin wasu 'yan awanni, sai ɗauki kwanaki. Yana wani lokacin kana tunanin kwanaki, sai ɗauki watanni. Kana tunanin watanni, sai ɗauki shekaru. Yaƙi kenan. Lalle yaƙi musiba ne. Allah ka tsare mu daga yaƙi, ka kawo mana lafiya da zama lafiya.
Wato shugaba Trump da kuma gwamnatin Iran sun signing MOU a yau, wanda muka yi ta tunanin cewa ranar Juma'a ne, amma a yau aka signing. Wato tarihi ya rubuta kan shi yau. Dama gabanin wannan yaƙi da kafin a fara muka ce muku zai zama wani tarihi. Yaƙin zai zama tarihi ne, za a koma wani tsari ne a duniya wanda duniya za ta canza, kuma ta canza. Ta canza, bari ka ji dalilai. Idan yankin Middle East, siyasar Middle East ya canja, siyasar duniya dole ta kan canza. Shi yasa Middle East take da muhimmanci a siyasar duniya. A cikin yadda tattaunawa na MOU nan, Amurka ta sake MOU. Bari ka ji me aka tattauna da kuma wani irin matsaya aka cimma. Da farko, a cikin MOU, Iran ta ƙayyade kuma Amurka ta amince cewa Isra'ila ba za ta sake cakalar Lebanon ba, ba ruwanta da Lebanon, ba ruwanta da shiga lamarin Lebanon da kuma ko Houthis ko wani abu. Duk wasu allies ɗin Iran ba za a cakale su ba. Kaga na farko. Na biyu, Amurka da kuma ƙawayenta a yankin Middle East, su Saudi Arabia, su Dubai kenan da su wawaye, za su ba ma Iran dala biliyan 300 domin gyaran ƙasansu na irin barna da aka musu. Kaji biyu. Na uku, yayin da ake tattaunawa na kwana 60 domin cimma wannan yarjejeniyar da ake ciki cimma, wanda za mu ci gaba da kawo muku shi. Wannan na kwana 60 ɗin, Iran za ta buɗe Strait of Hormuz, zai wuce free. Bayan kwana 60 Iran za ta fara karɓan kuɗaɗe a Strait of Hormuz. Na huɗu, za a cire wa Iran kowane irin sanction da aka saka mata a tarihin na shekara 47 ɗin nan. Duka za a cire mata sanctions ɗin nan.
Bari ka ji, sanctions biyu ne. Akwai sanctions da aka saka mata wanda ba za ta yi kasuwanci da sauran ƙasashe ba, za a cire shi. Akwai sanctions na kudadenta kuma a bankunan duniya da wasu bankuna na wasu ƙasashe da aka rike, za a ɗaga shi. Ka gane lissafin? In return, Iran za ta diluting enrichment na uranium ɗinta, ba za ta ba maganar mallaka makamin nuclear weapon, of which ba maganar missiles a ciki. Abin da nake so masu sauraro su fahimta a wannan abin shine, wasu da yawa za su ce, me yasa Iran za ta yadda ta ce ba za ta mallaki nuclear weapon ba? Very important, tana da abin da ya fi nuclear weapon amfani, wannan Strait of Hormuz ɗaya kenan. Na biyu, ka fahimci cewa Iran ta cimma nasarar da ta cimma a yanzu ba ta da nuclear weapon din. Ta yaki ƙasashe biyu masu nuclear weapon, wanda a duniya Amurka ita ne tafi kowa ƙarfi so far. Ta cimma ba nuclear weapon din. Me yasa kake tunanin nan gaba za ta sake cimma irin wannan nasarar ba tare da nuclear weapon? Strait of Hormuz ya wadatar da ita. Ta fahimci haka. Ku da yawa kuna ganin makamin nuclear ba shi. Akwai ƙasashe da suke da makamin nuclear weapon, me ya canza musu salo? Ya sa yanzu suna da ƙarfin da Iran take da shi? North Korea tana da ƙarfin da Iran take da shi? Pakistan tana da ƙarfin da Iran take da shi? India tana da ƙarfin da Iran take da shi? Duk wayannan ƙasashe da suke da wannan makamin, amma ba su da kamar Strait of Hormuz, yallaɓai. Wanda wannan Strait of Hormuz da kuma wannan ilimi da kimiyya da Iran ta mallaka a duniyan yanzu na harkan intanet da wasu abubuwa ya saka China da Rasha suke tare da ita. Wannan sun wadatar da ita, sun wadatar da ita. Wato akwai wani abu da nake lissafi, yanda Donald Trump ya sallama ma Iran gaba ɗaya, abu biyu nake zargi. Zan yi bidiyo wannan separate akan dalilan da yasa Donald Trump ya sallama duk wannan abubuwan da kaga ya sallama, duba da ƙalubale da yake fuskanta na tattalin arziki da issue mai. Wannan zan yi bidiyo separate. Amma wanda a cikin yarjejeniyar, na manta ban wallafa muku ba, za a cire wasu threat na sojoji da suke kewaye da Iran, za a cire. Amma Donald Trump na shirin kulla kyakkyawan alaka da Iran ne, duba da cewa yanzu a wannan yankin ta zama regional power, ba inda ta kai ta ƙarfi da influence a wannan yankin. Shi yasa Donald Trump ya amince domin ya dawo ya alakanta alaka mai kyau tsakaninsa Amurka da Iran ne, domin cewa yanzu in bai haɗa kai da Iran ba, hatta tattalin arzikinsa da alaka na tattalin arziki da yake da shi da ƙasashen Saudi Arabia zai illatu. Shine dalilin da yasa yanzu yake so ya haɗa kai da Iran. Ko menene ke shirin faruwa? Mu tattauna da ku, mu ji ƙarin bayanai daga wurin ku, saboda wasu ku da kuka gani ba ku yin videos, amma kuna da ilimin geopolitics yanda ba ku tunani. Muna tattauna da wasu ku a mu shiga comment section mu tattauna. Zan yi video na musamman na dalilan da yasa Donald Trump ya mika wuya akan Iran. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Yanzu ko wannan yaƙe-yaƙen da suka haɗa, ai kawai shirin kafa duniya ne. Eh, shirin kafa duniya ne. Isra'ilan suke so sai sun mamaye ƙasashe da dama na musulmi, sun haɗi ya zama ƙasar Isra'ila, shine Greater Isra'ila nan da suke faɗa. To ita da suke so su sai suke kallo duk ƙasar da za ta zame musu matsala, a hankali sai sun kai ta ƙar. Suka saka Iraki a gaba, sai da suka kai ta ƙar. Suka zo suka saka Syria a gaba, sai da suka kai ta ƙar. Can kuma a baya suka buga da Egypt, ita ma suka kai ta ƙar. To sai suka hanga suwaye matsalar su yanzu ba za su bari su samu damar yin ita Greater Isra'ila ba. To sai suka ga Iran ne, sai suka ce to shikenan, a yi yadda za a yi a gama da su. To kuma gashi wankin hula yana nema ya kai su dare. Eh, yana nema ya kai su dare. Eh, duk da dai ɗazu shi mahaukacin ya fito ya kuri. Eh, shi ma in nace mahaukacin, ai ka gane, dan mahaukaciya. Eh, Allah, ai uwarsa mahaukaciya ce, shi ma mahaukaci ne. Kuma shi in ka ji shi ma a Amurkan fa ma tsintacciyar mage ne. Dama dan iska ne, an talbace ta yazo. In gaya maka, ka duba tarihinsa ka gani. To ɗazu ya fito ya yi bayani, ya ce yau daren yau Talatan nan za a ga harin da ba taɓa gani ba a duniya. Da wayan corona wayan Allah. Saboda abin da ya dame su ne da harin da suka kai musu, su kuma in sun tashi mai da nasu sai iyafi nasu muni. Ka san haka kawai suka kai hari refinery, wanda kuma a ka'idar yaƙi ba a fiye taɓa maka zuciyar tattalin arzikinka ba. Kawai sai suka je ɗaya daga ita Iran tana da matatu guda huɗu.
To sai suka je suka kai wa ɗaya hari, kawai suka jefa mata bam, wani part na ta kama da wuta. Kuma ka san ita wutar matatar fetur muni take, tunda shi fetur dama makamashi ne. To sun zo sun kawo musu wannan harin, cikin minti 17 suka mai da martani su kuma babbar matatan Isra'ila. Kawai da suka je kuma zubin da suka yi mata gaba ɗaya ba za ta amfani ba, ta tashi daga aiki. To wannan abin ya ɓata musu rai, sai suke ganin bari kawai a yadda za a yi. To gashi nan dai, wayan kuruna wayan kurullah. Tunda ka san dole a irin wannan yanayin fa ɗauke kai za a yi akan fahimta. Eh, kaka kalli fahimta, saboda su Amerika da Isra'ila ba fahimta suke kallo ba, a su kawai musuluncin suke kallo. Yanzu idan suka ci nasara suka gama da Iran, wallahi kan wata ƙasa za su koma, ba za su bar su ba. Eh, amma in Allah ya sa ita ta iya tokare su kuma ko, to an kunce musu zani a kasuwa. Musamman yanzu masana yaƙi na duniya suna ta faɗa, suka ce tun yaƙin duniya na biyu ba a taɓa samun ƙasar da Amerika za ta dake ta tarama, ta dake ta tarama, ta dake ta sai yanzu. To yanzu ka gane in Iran ta yi winning a wannan yaƙin, to an nuna wa duniya ita Amurka akuya ce da fata kura. Sai a riƙa jin tsoro, kura ce, kura ce, ashe kuma a ƙasa akuya ce. Ya gani? To gashi nan kan abin yana tafiya. Suna kai hari su ne wa Iran ɗin lahani, amma kuma ita duk wanda ta mayar sai ta yi musu lahanin da ya fi nata. E, kuma sai Allah ya musu wata baiwa. Su Amurka duk makamin da za su yi amfani da shi, tsadarsa sai ya ninka na Iran su 20. E, su kayayyakin da suke haɗa nasu makaman sauƙi ne da shi, su ko na Amurka mai tsada ne. Dan yanzu haka ma, duk da dai abu ne a sarari yanzu, tun da duniya an yi globalizing ɗinta, yanzu kama a fifi take, za ku ji 'yan majalisar ma Amerika sun fara kuka. Sun ce kullum abin da suke kashewa a yaƙin nan almost 2 billion, $2 billion, ba naira ba, dollars, kullum haka suke asara tsawon kwana 11. Ga gani? To kuma ga hikimar Allah, wannan tekun da Iran ta rufe, kai ma ka san an rufe yanzu. Yawwa. Dan yau sai da na lura abin hawa har ya fara raguwa akan kwalta. Ya fara raguwa. Tunda wani gidan man 1,400 da wani abu suke sayarwa. Ni ɗazu na mota ta na sha shi 1,340 a nan Janguza. Eh, 1,340 haka na sha lita. Kuma duk da na zo zan sha, nace Trump Allah ya isa, amma hakan da aka yi yayi daidai. Allah, ai a takura kowa ya san cewa musulmi mu ma mun isa, muna da namu tasirin. Wannan shine balantana ma banda waɗannan laran bayan sun ba da mutane. Allah, laran bayan nan ai su suka ba da mutane, suka ba America dama ta shige su, ta kakkafa base a cikin su, take juya tattalin arzikin su, take tatsar su, suka mai da ƙasar ta America nan ne gurin sharholiyar su. Shi yasa za ku ji har ma America wani renin wayo take wa duniya. Da shugaba ya fara mata laifi, ta ce za mu hana ka biza, shi ko sai riga dan Allah ka hana ni, saboda a nan zai je iskancin su yadda yake so. Ai mun gane, a nan aka yi masa tanadi, duk wani abu na fasadi an tanadar masa a nan. To shi kuma wannan fasadin in aka ce ba zai je yi ba, shi kuma an tayar masa da hankali. Shikenan sai ya zo ya riƙa dan Allah ayi haƙuri, in dai biza ce in a bani zan yi abin da ake so. Abin da suke musu kenan. Shikenan suka bi su suka zama laran baya. Amma ban da haka, ku da kuke da littafin Allah Alkur'ani, ku da kuke da sunnar Annabi Muhammadu, kuma Allah da hikimarsa makogwaron arzikin duniya ku ne da shi. Fetur ne makogwaro, fetur ka gani? Kuma fetur fa Saudiya ba ita ce ta farko a duniya gaba ɗaya. Ka gani? Dubi Iraki, man Iraki da namu na nan ƙasar kyansu ɗaya, shi ne mai daraja ta biyu a kyan mai. Dan man mu na nan ya fi na Libya kyau. Ka gani? Dan dai mu ma nan ka san bani Isra'ila ne suka zo suka mamaye mu. Shi za fetur din muna da shi, amma ba ma Allah. Eh? Yau ina bibiyar labari, ka san mu yan jarida kullum dole cikin harkar muke. Ina bibiyar labari sai na ga su a Iran yadda suke sai da mai har ana yaƙin nan, fetur a mota suna sai da shi kala biyu. Akwai waɗanda gwamnati take ba su subsidy, take ba su tallafi. Duk wanda gwamnati ta bashi tallafi da kati zai je gidan man. Duk lita ɗaya a kuɗin Najeriya naira 12 ake sayar masa. Wallahi malam, duk wanda ko ba shi da tallafi, To naira 24 zai siyi lita ɗaya a wannan yanayin yau ɗin nan a Iran. Amma mu nan 1400 har da wani abu. Bayan mu ma gashi a ƙasar mu muke da shi crude oil ɗin, ba wai na wata ƙasar ne za a je a kawo mana ba. Kuma yau da safe ma kuka lura sai suka fara wata fitina, sai aka fara rufe gidajen mai. Ai kun lura? Eh, to wannan ko babban matsala ce, ko musamman musamman ma mu yanzu a ƙasar nan, mafi yawan harkar fetur a ƙasar nan musulmi ne a cikinta. Amma a ce lokacin Ramadana ga sallah tana fuskantowa, a haifar da tsaikon da za a kawo mana matsalar fetur, wallahi in Allah ya kama su ranar alkiyama ba za su kuɓuta ba. Ai Allah baya wasa da mu. To gashi nan, saboda haka yadda Allah ya wa Fir'auna, mu ma muna kallo ne, muna kallo. Kuma dama ni ne ta roƙon Allah kafin Allah ya karɓi raina, yana cikin burina in ga tarwatsewar Isra'ila. Yana cikin burina yadda ta riƙa kunsa mana baƙin ciki, tana zuba wa ƴan uwanmu wuta, ba yadda za mu yi, muna kallo. To Allah kafin ya karɓi numfashinmu ya ragargaza ta, mu ma mu gani. Allah ya ji kan malam ya faru ku ce. Wata ran muna magana da shi ke cewa, "Malam, ka duba tarihin Yahuda, ai su ba yaran da suke gane ya in ba mutuwa ba." Eh, in dai kana so ka zauna lafiya da Yahudi, to da ya buɗe wuta buɗe mana. To sai ku zauna lafiya.
Ko ɓera an ka kama ɗaya tarko.
Eh?
Ko ɓera an ka kama ɗaya tarko.
Eh.
To ragowar sai sun sati da su.